Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan YouTube channel na Deen Creatives. A yau bidiyon mu zai ɗan yi tsayi saboda za mu yi amfani da applications har guda uku mu haɗa product design da kuma product video art. Saboda haka duka applications ɗin da za ku buƙata, na ajiye muku links ɗinsu a cikin description ɗin wannan bidiyon. Idan ma ban ajiye link ɗin ba, na yi bayani akan inda za ku samu wannan applications ɗin domin ku yi downloading ɗinsu. Sai kuma wasu resources ɗin da za mu yi amfani da shi wanda na san shi ma zai iya yin wahala ku samu. So na ajiye muku link ɗin da shi ma zai kai ku kai tsaye ku sauke shi a cikin wayanku, sai ku yi amfani da shi.
Audio Jungle.
Sunana Dean daga Deen Creatives. Idan wannan shine farkon lokacin da kake zuwa, kar ka manta ka danna mana like, ka yi subscribing, kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka sake sabon bidiyo. Za ka iya bi masu sauran social media handles ɗinmu domin mu samu mu sake ƙulla abota, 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 abota. Saboda haka, ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga ciki straight mu fara bidiyon mu.
Yanzu mun shiga cikin PixelLab. A cikin PixelLab, abin da za mu fara yi shine za mu canja size ɗin worksheet ɗinmu. So sai mu shiga wannan three drop down buttons ɗin, ga image size, ga width, ga height. Sai mu canja width ɗinmu zuwa 830, 830 by 1280. So wannan worksheet ɗinmu ya canja. So sai mu yi deleting ɗin wannan default ɗin, sai mu canja color worksheet ɗinmu zuwa baƙi. So in muka zo wannan wajen, ga nan color, sai mu sa baƙi, asalin baƙi. So bayan nan, abin da za mu fara yi, da za mu sake yi shine za mu shigo da hoto. Sai mu shiga import, sai mu shigo da hoto, wannan hoton kenan. Bayan mun shigo da hoton, abin da za mu yi next shine za mu shiga shapes. Mun shiga shapes, ga nan rectangular shape. Abin da za mu yi shine za mu ba shi color, yellow color ko yellow golden color zan ce. In muka ba shi, sai mu ɗan yi adjusting ɗinsa, mu gyara shi. Yanzu abin da za mu yi shine shi wannan yellow golden color ɗin sai mu mai da shi baya, to back. Good. So wannan za mu tabbatar da cewa yana tsakiya, sai kuma mu ɗan sauko da shi ƙasa. Abin da za mu sake yi next shine za mu shiga shapes. A yanda yake haka rectangle ɗin nan, za mu shiga wajen color, sai mu shiga gradient. Yanzu abin da nake so za ku yi shine za ku shiga wannan plus sign ɗin. Wannan waje na biyun za mu canja colour shi, sai mu shiga wannan alaman. Idan mun shiga wannan na ukun, za mu janye shi zuwa ƙarshe nan, sai mu sa OK. Wannan sai mu canja colour sa zuwa baƙi, sai mu ɗan matso da shi sama, sai mu sa OK. Mu gyara shi, mu yi adjusting ɗinsa da kyau, sa mark icon daidai haka ya yi. Shi wannan hoton mutumin, za mu je wajen opacity, sai mu ɗan rage shi kaɗan zuwa 85. Kamar haka ya yi. Sai mu shigo da text ɗinmu, mu shiga edit, sai mu rubuta abin da za mu rubuta, D Energy. Mu je font, mu canja masa font. So ka sa duk wani font ɗin da kake so. The Energy, sai mu rotating ɗinsa, ɗan ƙara girman shi kamar haka. Mu yi amfani da relative position mu tabbatar da cewa yana tsakiya. Good. The Energy. Next thing, za mu sake shiga text, sai mu editing text ɗinmu, mu rubuta drink. Shi ma za mu canja masa font. Sai mu ba shi color, yellow color ko golden, yellow golden. To za ka iya yin shi according to duk yanda kake so. So yanzu wannan shape ɗin za mu ɗan saukar da shi, saboda in ba haka ba wannan yellow golden ɗin ba zai fito ba. To in muka saukar da shi haka, abin da za mu yi shi ne za mu je rotate, sai mu ɗan yi rotating ɗinsa kamar haka. Good. Sai mu rage size ɗinsa, rubutun kenan. Mu yi positioning ɗinsa da kyau. Mu je wajen spacing, sai mu ɗan ƙara spacing ɗin zuwa 15 ya yi. Wannan kenan. Bayan haka za mu shiga mu ɗauko wani hoto. Za mu shiga import kenan, sai mu shigo da wannan hoton. Sai mu gyara mishi zama da kyau, sai mu ɗan matso da shi kusa da kan mutumin, sai mu copy, mu sake dawo da shi ta nan. Za ku ɗauki lokaci mai tsayi kuna yi, so za ku fi yin shi da kyau. Tunda yanzu ina tutorial ne dai, abun sai a hankali, ba wani kyau zai yi ba. Sai mu sake shiga text, sai mu rubuta 500 ml, 500 ml. Mu canja masa font. Canza, mu rage size 25, mu matsar da shi shi ma kusa sosai kamar haka yayi. Sai mu copying ɗin wannan text ɗin, sai mu dawo, sai mu editing, mu rubuta non alcoholic. Non alcoholic. So wannan shine ƙarshen abin da za mu yi a cikin PixelLab. Sai mu shiga wannan share icon ɗin. Wajen dimension mu danna mu sa shi a ultra, sai mu yi save. Yanzu kuma sai mu haɗu a ɗayan application ɗin. Yanzu mun shigo application ɗin Mock It Up, inda za mu ƙarasa aikinmu. Idan mun shigo, za mu je can ƙasa wajen can. Wannan na biyun da shi za mu yi amfani. Idan muka shigo, ga nan inda aka saka image, sai mu danna. Zai ɗauke mu ya kawo mu inda za mu ɗauko hotonmu. Nan design template, symbol da kuma photo. To photon nan za mu shiga, sai kai mu gallery mu. Ga hoton da na yi saving yanzu. Ina danna kan shi, to kun ga wannan shi kenan. Yanzu abin da ya rage shi ne sai mu yi saving.
Bayan mun yi saving, za mu shiga cikin application ɗin KineMaster, sai mu ƙarasa bidiyo ɗinmu.
Yanzu mun shigo cikin KineMaster. A 16:9 za mu yi amfani. Mu shiga image, sai mu ɗauko baƙin image. Mu yi adjusting ɗinsa zuwa 10 seconds. Mu shiga layer, mu je media, sai mu ɗauko wannan wooden katakon nan. Shi ma mu kai shi har ƙarshen mediyan mu. Mu sake komawa media, sai mu ɗauko wannan wutan, sa shi cika screen. Mu je can ƙasa wajen blending, sai mu blend to screen, sai mu gyara zaman shi. Mu je mu yi sending to back. Yanzu mun samu haka. Yanzu next abin da za mu yi shi ne za mu shigo da waɗancan can ɗin, product design ɗin da muka yi. Shi ma a lokacin da muka shigo da shi, mu yi adjusting ɗinsa zuwa ƙarshen mediyan mu. Kawo shi kusa, mu ɗan ƙara mishi girma, shi wannan na farkon. Abin da za mu yi next, sai mu sake duplicating ɗinsa. Shi kuma wannan mu rage mishi tsayi, mu rage masa girma. Sa shi a kusa haka, sai mu send, sai mu kawo wannan gaba, shi babban mu send to front. Ƙaramin mu sake duplicating ɗinsa, sai mu kawo shi ta nan gefen. Babban ma kuma sai mu sake bring to front. Yanzu sai mu gyara musu zama. A kamar haka ya yi. Abin da za mu yi next shi ne za mu yi musu applying animation key. Wannan babban ga animation key, idan mun shiga ɗan matsar kaɗan, Sai mu sa masa animation key. So daga farkon nan ina so ya zo daga cikin wutan nan ne, so sai mu tsuke shi dai kamar ya fito daga cikin wuta. Yanzu kun gani haka ya yi. Sai na biyu, shi kuma zai fito a lokacin da wannan ya iso nan. Bayan babban ya iso, shi kuma muke so ya shigo a daidai nan, za mu ba shi key shi ma. Daga farko za mu matsar da shi shi ma can sama, sai mu tsuke shi yanda bayan babban ya zo shi ma sai ya zo. To bayan ya zo kuma shi ne muke so ɗayan ɗan uwansa shi ma ya zo, shi ma za mu ba shi key a daidai nan. Daga farkon nan shi ma muna so ya fito daga cikin wuta haka. To shi kenan. Yanzu idan muka yi playing za ku gani. Good. So abu na gaba da za mu yi shine sai mu ƙara text ɗinmu, mu shiga layer, mu je text, sai mu rubuta "your friendly" za mu ba shi font Roboto Black, Roboto Bold, Roboto Bold. Zan ƙara gaba kaɗan, zan yi duplicating ɗin wannan, sai in trimming to left. Your friendly, sai in editing, in saka energy, ƙara girman shi, za a canja font. Font ɗin da za a ba shi ne Python 1 regular. Zan canja colour sa zuwa ja. Zan je text outline in kunna, canza colour zuwa fari. An samu "your friendly". In ɗan matsa kaɗan, sai na yi duplicating ɗin wannan, in sake trimming to left, sai rubuta drink. Your friendly energy drink. Zan canja font ɗinsa shi ma. Wani font ne da ya dace da shi? Ina ga za mu ba shi wannan. Bai yi ba. Brick. Font ɗin za mu canja zuwa wannan Chomsky ɗin, rage shi, sai in ba shi colour fari, cire text outline ɗin kamar haka. Your friendly energy drink. So wannan na farkon zan ba shi in animation, slide right, sai out animation, slide left. Wannan na biyun zan ba shi in animation, slide up. Bai ba. Drop. Out animation, zan ba shi slide up. Wannan na ƙasan zan ba shi in animation, scale down.
Out animation, diverge. So mun samu haka a daidai nan, mun samu haka. Yanzu abu na gaba shine kuma za mu sake shiga layer, text, sai mu fito da 500 mil, 500 ml. Za mu ba shi font Roboto bold, 500 ml. Za mu saka shi a daidai nan 500, sai mu canza colour sa zuwa red, mu ba shi outline, black outline yayi. Next, a gaba zan yi duplicating, sai in trimming to left, sai in rubuta non-alcoholic. A daidai nan. So ko haka muka bar bidiyon mu, masha Allah, masha Allah. Duka rubutun dai za mu kai su ƙarshe ƙarshe. So za ka iya saka duk wani soundtrack ɗin da kake so wanda ya dace. A ƙarshe dai za mu samu wannan. So wannan shine ƙarshen wannan tutorial ɗin. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, kar ka manta ka danna mana like, ka yi subscribing, ka yi sharing da 'yan uwa su ma domin su amfana. Sai mu haɗu a tutorial na gaba. Kar ku manta ku dinga saving ɗin aikinku. So wannan shine ƙarshen